Za mu ci gaba kan daga aya 76 kenan. Qul ata'buduna min dunillahi ma la yamliku lakum darran wala naf'a. Suratul Maida. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul ata'buduna min dunillahi ma la yamliku lakum darran wala naf'a. Kace da su yanzu za ku bautawa ko kuna bautawa abinda ba Allah ba, wanda kuma shi wannan abin baya mallaka muku cuta ballantana amfani, wato baya tunkuɗe cuta kenan. Wato ana magana da Ahlul kitabi ne waɗanda ake ce musu, wanda duk ya ce Masihu ɗan Maryam shine Allah ya kafirta, kuma wanda ya ce Allah ɗayan uku ne ya kafirta, ba wani Ubangiji in banda Allah, shi ma abin da Masihu ya ga masu kenan. To shine aka ce to ku za ku kuna bautawa wani ba Allah ba, wanda shi wannan da kuke bauta ma din ba zai iya tunkuɗe muku cuta ba, kuma ba zai iya jawo muku amfani ba. Wa huwa sami wallahu huwa samiul alim. Alhali Allah shine mai ji kuma masani, wato Allah shine yake iya jin roƙon ku kuma ya masanin halin da kuke ciki a duk inda kuke. Sai ku zaɓi ku bauta ma wanda shi kuma ba zai iya jin ku, ba zai iya amfanin ku da komai ba. قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل. Kace ya ku mabuta littafi, kar ku zarɓaɓi a addinin ku, zurfafawa kenan, gulu shine a wuce iyaka. Akwai sakaci, akwai zarɓaɓi, duka ba su da kyau. Daidaito shine a aji abu komai a mahallinsa, ba kyautatawa ne in an aji abu a matsayinsa a ce to a ƙara shi gaba ya wuce nan, an kyautatawa. Kamar yadda kuma in ba a kai shi ba aka gaza kai shi ga matsayinsa, shi ma ba a daidai ba. Da sakaci da zarɓaɓi don rashin adalci ne. Kar ku shishigi a addinin ku, wato ku ƙara da wani abu. Kamar matsayin Isa alayhi salam, bawan Allah ne na gari wanda Allah ta'ala ya girmama shi kuma ya aikata mu'ujizozi masu ban al'ajabi wanda suka nuna lallai shi aikin Allah ne. Amma duk girmama wanda za ka yi masa illa shi ne kawai shi ne ka ce masa bawan Allah, manzon Allah, kuma ka bi koyarwar da ya zo da shi. Amma ka ce masa ya wuce nan, ya fi ƙarfin bawan Allah, ƙaramin Allah ne ko ɗa, to kuma ba girmama shi kai ba. Kar ku zarɓaɓi a cikin addinin ku wanda gairar haq, abin da yake ba gaskiya ba. Nan yana cewa gulu ɗin nan kafirci ne, ba kawai haramun ne ba. Domin idan musulmi ya ba abin halitta sifa ɗaya na siffofin mahalicci, to ya yi rida daga musulunci. Wato ya wuce haram. Akwai abin da yake haram mutum ya aikata ya yi laifi babba, ko Allah ya yafe ko ya azaba. Amma idan ya zama ya ƙetare gaskiya, a tsammanin shi yana kyautata gaskiya ne, har yi abin da yake daga nan kuma ya fice addini, ka kuma al'amari ya wuce a ce ya aikata laifi, ya fita daga da'iran addini. To shine kuma aka ce musu kar ku bi soyace-soyacen ran mutanen da suka ɓace kafin ku, kuma suka ɓadda mutane da yawa, su kuma kansu sun ɓace a bisa tafarki madaidaici. Su wane ne wa'annan? Nan ya ce wa hum ru'asa'ud din, wato shugabannin ku kenan, shugabannin addini din kenan, malaman ku kenan, wanda su suka zurfafa.
Ana ce amma yana da munasaba da in ka lura da mutanen da su wane ne suka sa na, tunda akwai an yi magana dangane da Yahudu da Nasara, kuma kowannen su da Ahlul kitabi ne. Amma nan hasatan in ka lura kamar magana ana yi da Nasara ne. Ayoyin da suka yi baya can an yi magana da Yahudu, to sannan kuma sai aka zo aika magana da su duk cikansu gaba ɗaya, lastum ala shay'in hatta tuqimu tawrata wal injil. Sannan kuma hasatan sai aka zo aka yi magana da Nasara. Tun daga laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam, suwa suka ce wannan Nasara ne hasatan. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, dun Nasara ne. To ga dukkan alamu in aka ce kar ku bi zuwace-zuwacen ran mutanen da suka ɓace kafin ku, to in ka ɗauka kafin Nasara suwa suka ɓace? Yahudu. Yawa, Yahudu. Kafin nan su Yahudu sun ɓata addinin sun, ku kuma kar ku irin nasu, kar ku bi son ransu. Kuma har wala yana iya ɗaukan Rumawa, domin Rumawa suna da aƙidodin addininsu na gargajiya wanda suke da iyayen giji birjik, wanda suke girmama mutum su ba shi matsayin Ubangiji, a yi ɗakin bauta a bauta masa. Saboda haka duk wani wanda ya wani abin bajinta a cikinsu, su suka girmama shi ne da matsayin Ubangiji, kuma suna da Ubangiji uku a ɗaya. To kuma lallai muka duba nasaranci yanzu, masihiyanci kenan, za mu ga cewa mafiyan abubuwan da suke yi ya sun samo asali daga wajen Romawa ɗin. Na Yahudu sun shiga ciki, sun yi ɓarna, sun kakkawo abubuwa. Kuma su kuma sun tsintsinci waɗansu abubuwa da suka gani daga addinin Rom wanda suke fatan su Romawan su karɓe su, sai suka ɗaɗɗebo addinin su na gargajiya duk suka haɗa, sai ya zama yana da sauƙi ga Barume ya karɓi addinin su. Tun da dama yana da Ubangiji uku uku a ɗaya, amma ya kamar da kisa cewa suna cewa Ubangiji uku ne a ɗaya, amma sun san biyu amma ba san ɗayan. To da wasu suka ce to mun zo muku da ɗayan, shine Isa. Sannan kaga sai cika musu cikon uku, ko kuma dama ukun ra'ayin uba da ɗa duk suna da shi, sai suka ce wannan shine ɗa. Saboda haka ainihin an romantar da addinin Masihu ne, ba an masihiyantar da romanci ba ne, an romantar da addinin Masihu ne. Saboda haka wannan su ma yana iya ɗaukan su wa'annan ake nufi. Dama can su ɓatattu ne, sun ɓace a tafarki, sun ɓatar da mutane. Saboda kar ku bi son su, Yahudu suke ko Romawa, wanda duk za mu ga duk akwai tasirin ɓace-ɓacen su a cikin addinin Nasara. Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa bin Maryam. To kaga ma wannan kawo wannan ayan ya nuna kusan haka ne. Kaga sai aka ce su wa'annan mutanen kenan qadallu min qablu wa adallu kathiran wa dallu an sawa'i. Kaga ba sai aka ce an tsine masu, an tsine ma waɗanda suka kafirce na bani Isra'ila a harshen Dawud da Isa ɗan Maryam. Su wa'annan da suka gabata din suka ɓace, me aka yi musu? Allah ta'ala ya tsine musu a wahayin da ya saukar ma Dawud a Zabura da kuma wanda ya saukar ma Isa a Linjila. Duk an tsine ma wanda suka kafirce daga cikin su bayan sun ga gaskiya suka ɓace. Zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Tsine wannan da aka yi musu saboda shishigin, saboda ainihin saƙon da suka yi da kuma shishigin da suka kasance suna yi. Wato sun kasance a ce masu kaza su ƙi, su bar kaza su ƙi bai, sannan kuma su suka dinga shishigi. Duk gashi nan dai abubuwan da suke Kano la yatana hauna an munkarin fa'alu, sun kasance ba su hana juna mummunan abin da suka aikata shi. Wato in wasu suka aiki mummuna sai a yi shiru a zuwa masa ido.
Labi'sa ma kanu yaf'alu, abin da suke aikatawa ya muna. Wato idan aka aikata mummunan aiki sai su zura ido, saboda suna ganin yin gargaɗi zai zama bai dace da son ran wanda ake magargaɗi din ba, kuma zai ɓata business ɗin mai gargaɗi ɗin. Kamar shi mai gargaɗi ɗin abincinsa yana fitowa ne daga mai aikata munkari ɗin. To idan ya gargaɗe shi ce masa wannan munkari ne, Allah ya hana, baya so, to kaga zai ji haushi kuma zai rage masa samun abin da yake ɗan samu. Sai ya nemi waɗansu masu faɗa masa gaskiya wanda ta dace da yadda ransa ke so, ce an kaji gaskiya, gaskiyar da shi yake so kenan, son ransa kenan. To wannan fa bani Isra'ila kenan fa an tsine musu albarka saboda saƙo da shishigi da rashin hana munkari, rashin hana munkari. Wannan da ana magana dangane da bani Isra'ila ne, amma al'ummar musulmi su ji tsoron wa'annan, don su bani Isra'ila nan suna da shari'a da Allah ya aiko Annabi Musa da shi da Attaura, amma su ne wa'annan wanda aka tsine saboda mene? Ga Attaura a hannunsu amma ba Attauran suke bi, abin da ran suke so suke bi. Daga cikin ayyukan da suke mahadda ba su hana mummuna. Akwai gargaɗi da yawa a wannan addini dangane da al'amarin umarni da mai kyau da hani da mummuna. Amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar wajibi ne cikin wajibobin addini, daidai gwargwadon abin da kake iya. Kuma hadisin mara aminkum munkaran shahararre ne, wanda kuma wanda hanawa da hannu ba da kamar yadda wasu ke cewa aikin hukuma ne ita take sa ƙarfi da hannu, ba abin da yake nufi kenan ba. Na'am, in hukuma ta hana da ƙarfi, na'am, ya shiga cikin hanawa da hannu. Amma kai ma in aka yi wani laifin da zaka iya hanawa da hannu, in ka hana da hannu, ka hana da hannu, ko ba lura ba, wanda zai iya da hanawa da hannu ya hana, wanda ba zai iya ba ya yi da baki. In kuma wannan ma ya faskara, to ya mafi raunin imani. Imanin ba a ce ainihin akwai, ba a ce imani rarrauna ba, ma mafi rauni aka ce. Mafi rauni shine ka kyaba zuciya. Nan da yake muna magana dangane da Yahudu, in muka zo dangane da inda aka umarce mu da amru bil ma'ruf za mu iya dan bayani kamar yadda ya gabata dangane, amma yanzu nake so a nan a fahimta cewa su fa ku lura sun lalace har an tsine musu a sanadiyan wayannan ayyuka, daga ciki har da ana rashin hanin munkari. In an yi munkari a ƙyale. Ya zo hadisi cewa idan aka yi munkari ba a hana ba, to ana nan ana nan ana yi, sai a saba da shi, sai a daina ganin shi kuma a munkari. Ana nan ana nan kuma sai a gan shi a matsayin ma ma'arufi. An ce wani lokaci manzo Allah yana ga mutane sai ce, yaya halinku idan ya zamana wasu suka aikata munkari a cikin ku, wasu na kallo ba su hana ba? Sai suka ce wannan zai faru? Wato abin mamaki ne a ce an yi munkari, wani dan uwanka musulmi ya aikata munkari, kai kuma ka kalla kai yau baka hana shi ba, kai ke. Sai ce to ina kuma gare ina kuma in ta kai ma aka ƙyale ana ganin munkarin kamar ba komai ma a yi shi. Suka ce ai wannan zai kasance. Ce to ina abin, ina kuma in aka kai ga ana umarni da ayi munkari din ya zama wa arufi. Din ya kai idan ba hana munkari ba, sai a zo a saba da munkarin, ana nan sai a gaba munkari ba ne, ana nan ana nan sai ya zama ma'arufi. Sai ka ga har malami yana umarni da ai wannan munkari, to ya zama ma'arufi. Saboda misali yaro ya zama al'ada, kila ma dattawa da in bai da mai yawan mutu bai wannan ba munkarin ba, bai zama dattijo ba. Sai kuma har ma sai ga ce yanzu malami baya aikata kaza, alhali munkari ne. Tara kaseeran minhum yatawallawna alladhina kafaru. To can baya kun an magana da mu'minai da yawa, ana ta gargaɗin su akan rashin miƙa wilaya ga kafirai.
Ana hana su wallo mi wilaya ga kafirai. Sai aka ce su wa'annan bani Yahuda ɗin nan, bani Isra'ila da aka tsine ma albarka, zaka ga da yawan su suna miƙa walayan su ga kafirai. Haka Yahudu suke da'ima, duk inda duk nau'in kafiran duniya suna tare da su, ba ruwan su. Su dai abin da ya zama maslahan kansu kawai. In suka je wani mahalli suka sami masu bautan gumaka, suka zama sarki mai bautan gunki, suna nan sun maƙiya fada, suna tare da sarki. Kun ba za su taɓa cewa abin da suke ba daidai ba ne. Ana bautan Jupiter ne, su ma dai suna nan tare da shugaban bautan Jupiter ne. In kuma suka ga musulmi sai su ce ga wancan lalle addinin shi haɗari ne. Za ka ga wilayarsu kullum tana tare da kafirai. Can baya an ce tara kasira minhum yusari'una fil ismi wal udwani wa aklihim as-suht la bi'sa ma kanu ya'malu. Nan kuma tara kasiran minhum yatawallawna alladhina kafaru la bi'sa ma qaddamat lahum anfusuhum an sakata Allahu alaihim wa fil adhabi hum khalidun. Abinda suka gabatar ma kawo kansu gabatar ma musamman wanda suka yi suka miƙa matsayin ayyukan su kenan za su ga za su cimma ranar alƙiyama ya munana. Saboda haka nan ma Allah ya fushi da su kuma za su dawama a cikin azaba. A miƙa wilaya ga kafirai, wannan ra'asar dalala. Don shi wannan shi ma yana kaiwa ga ridda. Don haka ne ma bayan da aka gargaɗi mu'mini akan wannan, sai aka ce masu kuma ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dini, bayan an hana su miƙa wilaya daga kafirai, to sai aka masu Yahudu dama abin da suka saba kenan, miƙa wilaya suka kafirai. Shi Yahudu maslahar rayuwar duniyarsa kawai ta dame shi, duk inda ya je na nan manne da masu iko ko akan mene suke, ba abin da ya dame shi. To kada ku kuma ku kasance haka nan, wato ku nan nasara kamar da nasara ake magargadi, kun ga ku nasara kar ku dakata su, an tsine masa albarka, sun ɓace sun ɓatar, kar ku bi soyace soyace su kuma ku lalata addinin ku, ku bi rai, ku bi abin da yake sahihi. Addini na Allah, Allah ɗaya ne, shi aiko Isa da saƙo. ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليهم ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون. Da a ce su Yahudu ɗin sun kasance suna imani da Allah da annabi, nan sai aka ce annabi ɗin Musa ake nufi. Yawa, ko ba lura ba, da gaske ne suna imani da Allah da annabi, wato annabin Musa kamar yadda suke cewa sun imani da shi, da abin da aka saukar wa ma unzila ilaihi, da abin da aka saukar ma shi wannan annabin, wato a Taura kenan. Mattakhazuhum awliya, da ba su riƙi kafirai waliyai ba, ko masoyan wanda suke masu biyayya ba, inda sun bi sun yarda da Allah da annabin da Allah ya aiko da abin da Allah ya saukar ma annabi din, to da ko ba za su miƙa wilaya ga kafirai ba. Kaga miƙa wilaya ga kafirai mene yake nufi kenan? Yana kaiwa ga mene? Yawwa, tunda yake mai imani, tunda aka ce mai imani da Allah da annabi da abin da aka saukar ma annabi ba zai miƙa wilayarsa ga kafirai ba. Kaga wato miƙa wilaya ga kafirai zai kaiwa ga ainihin barin addini ke. Da ba su ɗauki tsawagitai a matsayin auliya ba, shugabanninsu ba, maimakon mutanen kirki. Walakin na kasiran minhum fasiqun, amma da yawan su fasikai ne, shi yasa sai kaga sai wilayar su kullum tana tare da fasikai din. Don su kafirai su ba su da haram ba su da halal. Sabbin hajjil kafirin abin nan in aka yi batun da'a da abin da ya kamata da sauran su bai musu daidai. To sai ga su wa'annan suna biyayya gare su, nan biyayyan su take, amma suna rayawa suna addini. To ku kar ku dakata su. To inda nasara ake da nasara kam sun daɗe da dakata Yahudu kam ba ka raba su ba, abin auliya ba ka raba su. Ko da kai man ba nasare bayani ya shiru garo yana jin ka zai ga abin da kake faɗi ba gaskiya ne. To amma in aka zo za a yi gaba da musulmi sai ka ga ya haɗe da Yahudu, shi ba abin da ya sai ka ga sun haɗe da Yahudu, saboda shi kuma dai yana ganin in dai ba Yahudu bai ya mutumin kirki ba ne, to shi ba nasare In dai har zai yi kirkin, shi ma zai zama mutumin kirki, to dole zai musulunci ke. To shi kun baya so, to sai ga Yahudu kun baya son musulunci, ya fi kowa adawa da musulunci. To anan sai su zama ba'dhum awliya ba'd. La tajidanna ashadda an-nasi adawatan lil ladina amanu al-yahuda wal ladina ashraku. Zaka sami waɗanda suka fi tsananin gaba ga wanda suka yi imani, wato gaba da mu'minai kenan, Yahudu da kuma waɗanda suka mushrikanci. Yahudu na mushrikai su suka fi nuna tsananin gaba ga mu'minai. Nan Allah ta'ala yana nuna yadda ainihin Yahudu da mushrikai suka yi haɗin gwiwa domin su faɗa da Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Yahudu suka je, misali suka je Makka suka samu mushrikan Laraba aka shirya suka ja su. Nan a wannan aya ya nuna su Yahudu su ne na farko, su ne number 1 a ƙiyayya da musulmi. Daga su number 2 sai mushrikai. Mushrikan nan duk nau'o'in mushrikai, masu addinin Hindu ne, masu addinin Buddha, masu gasunan Zardusta, da duk masu addinai daban-daban, su wanda suke rayawa suna addini ke, amma kuma ba bautan Allah suke ba, bautan wani Allah suke. To su ne na biyu, amma Yahudu sun fi su tsanani. A su ne su Yahudawa da suka je Maka suna neman a haɗa gangami a zo a ima Annabi. To sai su Ƙuraishawa suka ga to ai su a ganin su addinin Yahudu, addinin Muhammadu ya fi kusa da na Yahudu, don duk suna cewa Allah ɗaya ne, kuma suna cewa ya yi wahayi, kuma suna da littafi. Sai suka ce to ku kuke da ilimi, ku kuke da littafi, ku gashi ga yadda muke, muna garan baki, muna ci da mutane, muna sauransu, muna sadar da zumunci. Shi ko Muhammad ya ce abinda muke ba daidai bane, shi sai addinin da ya zo da shi. To wane ne ya fi shari'a cikin? Suka ce ku ne, ko ka kun fi shi shari'a, ku ne akan shari'a fiye da shi. Sai ka amince masa. Haula ya hada min alladhina amanu sabila. Wala tajidna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara. Kuma da zaka sami wanda suka fi kusa da soyayya ga waɗanda suka imani, su ne wanda suka ce mu nasara ne. Wato ba an ce suna son muminai ne ba, sun fi kusa da su so su. Ana cewa ainihin wannan aya da abin da ya sa da ita bai fito a sarari ya nuna cewa su nasara suna son musulmi ba, ko kuma suna kin yahudu ba. So suna kin yahudu fiye da suke kin musulmi. A'a, ba abin da take nuna ba ke. Abin da take nunawa shine a cikin jerin makiya din, to lambawan yahudu, na biyu mushriki, na uku nasara. Nasara shine na ƙarshe a ƙiyayya, saboda haka shi ya fi kusa da su. Idan so yana dama ƙina hagu, to ƙuryan hagu ɗin wane ne a nan? Yahudu. Wa ke bi masa? Mushriki. Wa ke bi ma mushriki? Nasara. To nasara yana son kenan. To amma in so yana nan ne, in so yana nan ne kina nan, wannan ya kula ki, wannan yana daidai na wannan yana tsakiya, to yana so kenan. Yawa, kaga waye, amma ya fi kusa da su, saboda wancan su suka fi ki, saboda haka shi sai aka ce ya fi so.
Amma ko kaɗan ba ana son suna ana nufin wai suna son ku ba ne, ko kuma ko ba lura ba, ko kuma sun fi ƙin Yahudu ka fiye da naku. A'a. Nan abin da yake cewa shi abin da yake nufi shine ainihin tunanin Masihiyawa ta fuskacin ainihin tausayinsu ga mutane, to ya fi kusa da tunani irin na musulmi fiye da yadda na Yahudu yake. Kuma wanda ya karanta a Taura da Linjila zai gane wannan. Alal misali, wannan yana karanta shari ne. Alal misali, ubangijin da aka kamanta a Linjila an nuna shi mai so ne, mai tausayi ne ga mutane gaba ɗayansu, kamar yadda yake a Alƙur'ani. Amma a Taura na Yahudu sun nuna shi ubangijin na Yahudu ne kawai su kaɗai, su ne ainihin zaɓaɓɓun mutane, kuma shi wannan ubangijin ba ruwan shi da sauran mutane in ban da Yahudu, komai kuma yana yi domin maslahan Yahudu ne. To amma yanzu shi mai sharhin yake cewa ni ban san to ya aka yi su Nasara suka tara tsakanin imani da Attaura da kuma imani da Linjila na wannan iya ubangiji mai inda ga duka alamu daban-daban. Ubangijin da in ka duba wane ne ubangiji da ake bauta ma a cikin Linjila, sai ka ga shi an ce ubangijin mai son mutane ne, mai tausayin su ne. Ko ba aka suka rubuta ba, mai son su ne, yana tausayin su. To shi ko ubangijin da ke cikin Attauran fa da ba suka rubuta, mun ce muka Attauran Musa ba, Attauran da ke hannunsu yanzu sun nuna shi ubangijin nasu ne kawai, ubangijin Yahudu ne kawai, su ne zababbu, ba ruwan shi da kowa, kuma komai yana yi domin maslahan Yahudu ne, ba ruwan shi da sauran mutane. Sauran mutane wanda ma ya saukar da aya ya ce duk a kashe su, ubangijin Yahudu kenan. Ko ma su ko suna ma addu'a ma suna cewa ubangijin Isra'ila suke ce mishi. Har kalmar shahada su ma sun canza, sun ce saurara Isra'ila, ubangijin ka ɗaya ne, saurara Isra'ila. To kaga da an ce shema kenan, shema ya Isra'il, wato saurara ya Isra'il, ubangijin ka ɗaya ne. To saboda haka masu kan ƙoƙari su cika da shema kamar yadda musulmi zai so cika da kalmar shahada. To amma mene za a ce saurara Isra'il, kuma a cikin zaka ce ubangijin Isra'ila, ubangijin wani, ubangijin wani, ubangijin nasu, ba ruwan shi da kowa. To wannan abin da yake cewa kenan. Kuma a cikin sharhi na magabata akwai masu cewa lalle wannan ayan tana hususan tana magana da waƙi'in abin da ya faru ne a lokacin saukan. Sai dai kai amfani da wannan kaga cewa bai in ka dubi yanzu kaga al'amura sun sake ko ba su sake zame ko ba lura ba. Saboda a wannan lokacin da ayan nan ta sauka akwai Yahudu a Madina, akwai unguwanninsu, akwai nasaran Habasha da Nubiya, wanda tun a Makka lokacin da ake tursasa ma mabiya annabi abubuwa suka wuyata masu, ya gaya musu cewa ya ji labarin akwai wani sarki ba nasare a Habasha wanda ya ji labarin cewa shi wannan sarki mai adalci, saboda haka ya ce wasu su tafi can ko sa sami sauƙi, yana ganin shi ba a zaluntar wani a ƙasarsa. Saboda haka wasu gungun mutane suka tafi. Su 20 da yan kai, kamar su 27. Daga baya kuma wasu gungu su 80 da kamar da yan kai kamar 84 su kuma suka tafi. A jagorancin su akwai Ja'far bin Abi Talib. Suka tafi can Habasha. Kuma da yake kasansa ba a zaluntan kowa, suka yi zaman su suna addinin su, ba wanda ya ce musu, ba wanda ya kwazzabe su. To har sai Qurayshawa suka ji labari, sai suka ce to gaskiya wannan akwai haɗari. Sun fara sulalewa suna zuwa Habasha. Yanzu in suka je can suka yi ƙarfi, za su yi ƙarfi a can zo su yaƙe mu. Suka yi Quraysh suka yi taro suka ce mene abin yi? Suka ce abin da ya kamata lalle mu aika da jakadanci ne, su je a sami sarkin Habasha a san yadda za a iya koro su.
To ya za mu yi a koro su? Ya ɗani shi ƙasansa baya zaluntan kowa. Ka ce za mu shiri, za mu san maganar da za mu yi. Suka tura delegation ɗinsu suka tafi, suka je da kyaututtuka. Aka je aka fara aka ba sarki don da kyautar ma sun san akwai na sarki, akwai na manya-manyan malaman coci da kuma na kusa-kusa, duk dai makarabai, duk sai da aka gangan su kafin a zo fada. Aka ba kowa irin yan kyaututtukan su. Kyaututtukan lokacin an ce fatu ne suka kai, to shi kenan dai dukiya ne a lokacin suka kai dukiyoyin dai da yake kyauta a wannan lokacin. To shi kenan, sannan suka nemi ganin sarki, aka shigo fada, suka yi bayani cewa abin da ke tafe da mu ya kai wannan sarki mai adalci, cewa a garinmu akwai wasu yaranmu, ‘ya'yanmu ne, ainihin suka fanɗare da addinin iyaye da kakanni, suka zagi kakanninmu, suka zagi iyayen gijinmu, suka fice daga addinin, suka lalata sauran samari, duk suka kangarar da su. To muna ƙoƙarin mai maganin su, mu dawo da su kan hanya. To wasu su sun gudu, sun sulalo, sun zo ƙasanka, suna labarin kai ƙasanka ba za mu mutane, saboda haka sun zo za su haddasa wannan fitinar da suka haddasa a Makka, kuma yanzu za su fara kangarar da samarin garin nan. Saboda haka ne iyayensu da ƴan uwansu suka aiko mu cewa a madadinsu mu zo ka ba mu wa'annan ‘ya'ya nasu mu maida musu. To sai shi sarkin Habasha, ko da ake ce Najashi, Najashi ba sunan sarki ne, ba sunansa ne na abin nan ba, sunan sarauta ne. Wato sarki duk wanda aka naɗa ana ce mishi an naɗa Najashi, sunan sarautan Habasha kenan a wancan lokaci. Sai ce shi ba zai aikata haka nan ba sai ya ji ta bakin su. Wato ba zai zama adalci kawai in ce to ku je ku kwashe su tafi ba, sai na ji ta bakin su. Sai aka kira su suka zo, sai ji ta bakin nasu. Na maganar da na tsawo ba maganar nake so in kawo da tsawo ce. To shikenan sai su wa'annan su Amr da suka je da wannan, sai suka ga ah ya ga ɗaya, sai suka ce to me ya za a yi kenan? Sai suka ce to ai suna faɗan ai kun imani da Isa, amma abin da suke faɗi dangane da Isa ba irin naku ba, suna faɗan munanan abubuwa ne game da shi. Sai a kira su, mene annabin ku yake faɗi dangane da Isa? Sai suka karanta masa suratu Maryam. Aka ce sai ya fashe da kuka har hawaye gangaro, ya ce addinin mu da naku hasken rana ɗaya ne, wato tushen su ɗaya ne, ku zauna a cikin ƙasa na da lafiya. Ya ce Amur, wannan kyaututtukan da kuka kawo ku je ku kwashe abin. To hanci bai ci ba kenan. To shi ne, to kaga wannan ai wasu na cewa dangane da wannan ne ta sauka, ko ba lura ba, tana magana dangane da Najashi ne wanda su sun yi kusa da a ce suna son mu'minai a nan. Wasu kuma suka ce ai kasata ko wasu mutane da suka zo nasaran Nubiya su 40, 32 daga cikinsu daga Nuba. Nubiya daula ce wadda aka yi a daidai inda su tsakanin Sudan da Habasha, kuma daidai inda Sudan take yanzu, wanda ta yi a lokacin manzo Allah karfa ce ita daular Nuba din tun kafin aiko annabi. To su suna bin addinin Nasara ne. To delegate din su 32 da kuma wanda suka zo daga Sham su kuma 8 suka zo, annabi ya karanta Alqur'ani suka fice da kuka, suka yi tawaye, suka musulunta. Wasu ai suka ce akwai wanda suka ce hasatan su ake nufi, saboda su sun fi kusa da surmu ne. To ko ma menene dai ayin a sarahatan take akan cewa bata ce nasara na son mu'mine ba, ko ba ruwa, amma sun kusa da son mu'mine, kuma an faɗi dalili. Kaga wannan waƙin abin da yake auku a wannan lokaci, zalika bi anna minkum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbirun. Dalilin da yasa su suka bambanta, nasara suka bambanta da yahudu da mushrikai, saboda su a cikin su akwai qissisin. Su ne qissisin? Malamai masu ilimi.
Wa ruhbanan da rahibai. Rahibai su ne masu yawan ibada, sukan yanke su koma su ta bauta ba abin da ya dame su da duniya. Ana samun rahibai kuma waƙiyan har yanzu akwai rahibai a cikin waɗansu kamar na Habasha. In ka Habasha har yanzu in ka je zaka ga su shi addinin Kiristan suke yi, ba ƴan mulkin mallaka suka kai musu ba, irin wanda na nan ƴan mulkin shi a nan Kiristanci da aka kawo shi ba an kawo shi a matsayin addini ba ne, an kawo shi a matsayin makami ne na mulkin mallaka. To ƴan mulkin mallaka suka zo da shi, su tun kuɗa su kwakwawa masa ƙwaƙwalwa sannan su mallaki mutane. Saboda haka masu ya ba shi su suka yi faɗa da Turawa don sun nemi su kai musu wannan, suka ce a su tun farko su dama suna bin addinin Masihu, kuma su sun fi su sanin addinin Masihu. Har akan shi ne aka yi faɗa da Italiya da Habasha, don sun nemi su sa musu addinin Kiristancinsu ne da suka zo da shi daga ƙasar Turawa. Har yanzu in ka je Habasha za ka ga wannan, ko babu ka je ba za ka iya gani a talabijin. Ba zan ce maka na je Habasha sosai ba, mun shiga cikin gari Addis Ababa muna yawatawa haka. To lalle a nan in ka ga Kirista sai ka rantse musulmi ka gani, sai ka rantse, sai ka ga mutum da rawani da abaya da tasbih. Amma in ka lura da kyau sai ka ga akwai cross, sannan za ka gane ashe ba ga gemu ga rawani ga tasbih. To in ka lura a bayan sai ka ga adon da akan yi nan sai ka ga ya sa cross, to nan za ka gane ashe malamin Kirista. Ko kuma wata sanda da suka riƙe daidai kan sandan sai ka ga akwai cross, sai sannan za ka gane Kirista. Haka kuma in ka ga gini sai ka rantse masallaci ne, shi kuma sai ka ga cross. Har ma an ce akwai wani da ya ga jana'iza an biyo sai shi ma ya bi har yana la ilaha illallah la ilaha illallah. Sai suka sun suka ce me kake cewa? Sai ce ba. Suka ce me wai me yake cewa? Sai ce ba la ilaha illallah ba musulmi. Suka ce ba musulmi. Sai ce ho da zai raka su jana'iza din. To wallahi har irin wannan mahabbu muka ce to wannan kai Habashi ba za ka gane musulmi ba za ka gane kirista ba. Ba haka kuma mata da yake in dai ba mata su ma suna lullubi za ka rantsi musulmi ne. To aka za ka ɗauka har ba mun ce wannan ba za ka iya ganewa ba. In ka ga masallaci sai ka ce au ga masallaci nan, sai kawai zai ga sakandami an tsora. Ba muka ga wani muka ga cewa to wannan ma to ba ka gane masallaci da coci, ka ce wannan kila masallaci ne na kamar abin. Sai muka ga wani mutum haka sai ce ma assalamu alaikum wa rahmatullah. Sai ce wa alaikum assalam. Wannan da gani dai wannan shi musulmi. Wato zai wayan gaskiya gane bambanci tsakanin musulmi da kirista. To kaga har yanzu su addinin su ya bambanta ko ba lura ba. Yawa. To ba mamaki idan tun da waƙen wancan lokacin ake faɗi akwai kisisi na da ruhban, har wala kuma zaka ga waɗannan rahibai din wanda su fada ne ba ruwansu da komai, duniya ma sun sake ta saki uku, kuma ko ta gama idda ma dai an gama dai ma ba sun rabu da ita kuma sosai. To saboda akwai kisisin da ruhban wa annahum la yastakbiru, kuma ba su girman kai, ba su ce su zaɓaɓɓun Allah ne sauran mutane an yi su ne don su bauta musu ba, kamar yadda Yahudu suka yi. Su Yahudu tun ƙawon ƙabilanci ne kawai, tsaban ƙabilanci shine Yahudanci. Kawai su ne kawai mutane, sauran mutane saura kuma dabbobi ne. Duk wanda ba Yahudi ba ne an halicce shi ne don ya bauta ma Yahudu. Kuma ko Yahudu ya kashe shi ma Allah ba zai tambaye shi ba, ba ma laifi ba. Gobe kiyama ma ba za a tambaye shi. To kuma waƙin wancan lokaci ya bambanta da na yanzu, ko ba lura ba yanzu akwai kisisi na da ruhban wa annahum la yastakbirun, sai mu ce eh to lalle inna annahum la yastakbiruna irin na Yahudu ne haka. Amma waƙen yanzu in ka kwatanta da America yanzu kace daular Kirista ne, za ka ga ba za ka taɓa kwatanta da Habasha ba, saboda ainihin America daula ce wadda take ainihin take karyan Yahudu. Duk abin da Yahudu yake so yana iya juya America yi. Su ma Amerikawan bai ba su ba, amma kuma dai suna nan biye da shi. Kuma ko da yake ba duk Amerikawa ake nufi ba, hukumomin da ke iko, tunda su mutane da yawa suna iya ganewa amma ba abin da suka iya sam sam. Kai ma magana ka soke Yahudu ma a Amerika ma ka gama yawo. In tsayawa takara za ka yi tamba za ka ci zaɓe. Saboda ka dole zai tsaya takara dole sai ya ce shi yana goyon bayan Yahudawa. Kun ba wanda zai tsaya takarar shugaban ƙasar Amerika ba tare da ya garza ya je Isra'ila ba. Kuma ya alƙawarin kare Isra'ila lazim ne dole. Kuma dai raba aure tsakanin Yahudu da Nasara yana da wani.
Waƙen abin da ke faruwa yanzu, waɗanda suke kiran kansu nasara lalle ba su kama da wannan sifa ko ba lura. Amma ba za a rasa har yanzu, kamar yadda nake ce muku, Habashan yanzu har yanzu ba su yarda da kiristancin mulkin mallaka ba, suna nasu wanda su ba turawa suka kai musu addinin kirista, komai nasu daban ne. Har Bible ɗinsu nasu ne, suna rubuta shi. Har ma ya ce mamakin wani sabuwa nasu bai da kama da na musulmi. Suna da makarantar allo allo sosai wannan da ka gani, kuma ana rubuta Bible ɗin da wannan a jikin shi ne, allo sosai yadda ka ga ana yi a makarantar allo na Alkur'ani. Kuma su ma almajiran su na bara su ji a ba su tuwo a koko. Su sun ce ma bai sai ko anan ne ma ka ɗauko wannan baran ne ma duk azali. Lalle sosai almajirai sosai na Bible, kuma makarantar allon ba bambanci, za ka rantsi na Alkur'ani allo ne irin namu, kuma su ma suna bara ne. To kaga irin su abubuwan za ka ga su suna su ya ɗan fi kusa da na musu. Don haka akwai wanda aka zaka akwai kamar na ƙasashen Larabawa, musamman Palestina, aka kan san ta magana sukan kawo wannan ayan cewa lallai kamar sai da Abdulhussein Sharafuddin a cikin abubuwan da ke cewa lallai ku wazanci Kirista ku kuma kyautata musu, in kun yi haka nan kuma kun tabbatar da umarnin Ubangijinku ne kamar yadda yake Alƙur'ani. Shi a lokacin an ta irin wannan neman ta ƙaru tsakanin Kirista da Musulmi. Amma dai su suna da wata waƙiya ta daban wanda ta sa suke iya gane abu, saboda Yahudu bai bar su ba. Shi Yahudu yana faɗa da kowa ne, saboda haka a Larabawan Falastinu da na Lebanon lallai shi Yahudu bai ƙyale ba ruwan shi da ko Kirista ne ko kai musulmi, duk ɗaya ne, duk kashewa yake. Saboda haka su ma na nan sun ɗan fi sauƙi ko ba lura ba. Don haka ga a Hezbollah ma akwai Kirista ma kan shiga a fafata da su har wasu su sami shahada. Sai to kuma dai Allah kuma ya san yadda zai yi da su. Amma dai akwai wasu su lalle ainihin su lalle suna yaƙi ɓangare guda da tare da musulmi, saboda a nan Yahudu duk bai ba su. Amma in ka Turai da Amerika kam kar ka gaya masu komi, su Yahudu kawai yana kaɗa su, karnukan Yahudu ne kawai. Su ba su kama da waɗannan bayanai da ake na nasara ba sam. Da menene aka kunna ne fa? O ƙaramin janareta ne aka kunna kuma. To wannan kuma da ƙara sai dai kuma da yanzu. Saboda kan an ce nasara din sai ka lura akwai kisisi ne a cikin su da ruhban, kuma annahum la yastakbirun. To in suna nan da wannan sifan masha Allah. Amma muka duba mu in sun ce musu nasara ne, sun kira kansu nasara, babu kisisi ne a cikin su, ba masu ilimi, ba ruhbanai masu yawan ibadodi. Kamar yadda turawa yanzu zaka ga har ma suna batun ma liman wai mai ɗan luwaɗi. Duk turawa na da irin wannan shashanci iri-iri daban-daban. Amma nan da yake yan Afirka da yawa suna yin addinin Kirista matsayin addini ne, su sukan ɗan bambanta da turawa ɗin. Dan akwai lokacin da ana fira da wani wanda daga cikin su a nan Musa suka zare ne ke magana a BBC ke cewa shi yana son su musulmi su gane su fa turawa shedanu ne, ba abin da ya dame su da addini. Ya ce su fa turawa shedanu ne, ba abin da ya dame su da addini. Yana batun zane-zanen nan da suka yi na Denmark ɗin nan. Ce to su to kaga su sun kan sun fahimci cewa su ba addini ya dame su, su ma abin nan bangarancin su kawai ya dame su, sauran su kawai ya dame su, ba wai addini ya dame su. To amma ka samu akwai kisisi ne da ruhban, to za ka samu hakan wanda suke kuma wa annahum la yastakbiru, ba sa girman kai, su ba su ɗaukan su ne zaɓaɓɓu, sai su kawai sun fi sun kamar yadda Yahudu suka ɗauki kansu. Wa idza sami'u ma unzila ila rasul tara ayunuhum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haq. To kaga idan da yasa malamai suka ce hasatar ayan ba tana generalization ne na duk zamani ba, tana magana dangane da wa'yansu nasara ne hasata. Idan suka ji abin da aka saukar mu manzo, zaka ga idanuwansu na kwarara da hawaye saboda abin da suka sani na gaskiya. To kaga wannan ba tana magana hususiya ce ba, wannan hususan tana magana akan wasu nasara ne da suka zo suka ji an karanta musu abin da annabi alqur'ani suka yi kuka. Ana cewa su 40 ne, Ko kuma suna cewa a wannan Najashi take nufi, wanda lokacin da Ja'far bin Abi Talib ya karanta masa suratu Maryam shi ma ya kuka. To irin wayannan wanda an karanta masa Alqur'ani za su yi hawaye, saboda kaga wannan hasatan wai za su mai umma unzai ila rasuli, kaga yana magana kan wata waƙiya da ta auku ne. To in ma ta keɓanci Najashi wanda da aka karanta aya ya kuka har ya ce addininku da namu haske ne daga rana ɗaya, wato duk tushe ɗaya ne, shi ba wani bambanci tsakaninmu, ku zauna a ƙasata lafiya lau. Ya ce Amr wanda shugaban wayancan delegate ya ce je ku ɗauki kyaututtukan ku tafi. To kuma shi Najashi shi nasa ya bambanta, ganin cewa ya san gaskiya ya ɓoye ma mutanensa cewa shi ya ma musulunta, saboda haka ba ma san shi musulmi ba ne. Sai ran da ya rasu ne annabi a Madina ya ce ku miƙe ku yi sallah ga ɗan uwanku Najashi, yau Allah ya masa rasuwa. Tsakanin Habasha da Madina da nisa, tafiyan kwanaki ne a wancan lokaci. Saboda haka amma ran da ya rasu manzo Allah ya ba da labari, har ma daga nan wasu ka samu cewa ana yin salatul ga'ib, ana iya miƙe ayi sallan gawa alhali wanda ya rasu yana yi wani wuri. Dama sallan gawa ba ma'abuciyar ruku'u da sujada ba ce, addu'a ce. An aka miƙe aka dubi alƙibla aka yi addu'a an yi. To ka gani, to Najashi ya ji gaskiya ta ratsa shi ya karɓe ta ba. Har ma kuma abin da ya nuna lallai kam Najashi musulmi ne, shi ne ya ɗaura ma manzon Allah aure da Ummu Habiba, wadda ainihin tana can aka ɗaura auren ya shi Najashi ne ma ya ba da sadaki, shi ne wali ya ɗaura manzon Allah aure. To tambaya ita ce, za a ce to wanda yake ba musulmi yana iya ɗaura maka aure? Ba zai yi ba. Kaga tabbatar shi musulmi ne, tun da ya zama wali ya aurar ma manzon Allah da musulma. Ala irin wannan tana maganan wani waƙiya ne hasata, aka ce in suka ji abin da aka saukar ma manzo zaka ga idanuwansu na kwarara da hawaye na abin da suka ji na gaskiya. Ya na rabbana amanna faktubna ma'a shahid, suna cewa Ubangiji mu mun yi imani, rubuta mu a cikin wanda suka yi shaida akan cewa wannan addinin naka gaskiya ne wanda ka aiko manzonka da shi mun bi. To wayannan sun zama mene yanzu? Sunan sa yanzu nasara, sai dai a sunan kabila sai a ce da ba nasari ne amma yanzu ba musulmi ne. Wa ma lana la nu'minu billahi wa ma ja'ana min al-haqqi wa narju an yudkhilana rabbuna ma'a al-qawmi as-salihin. Me zai mene yake gare mu ko da ba za mu imani da Allah da abin da ya zo mana na gaskiya ba, alhali muna fatar Allah ya shigar da mu tare da mutanen kirki. Wato wa'annan nasaran da suka ji gaskiya, saboda a cikin su malamai wanda suke da ilimi suka da ji suka ce wannan shine wannan daidai ne, wannan gaskiya ke, wannan shine wannan manzon da aka gaya mana zai zo, gashi kuma mun gashi mun kuka Allah, sai suka imani kawai, suka ji aka karanta Alqur'ani sai kuka, sai suka yi imani. To me sakamakon su? Fa asabahum Allah bima qalu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa dhalika jazaa'ul muhsinin. Sai Allah ya sakanta musu cewa bisa abin da suka faɗa ɗin nan na mun ji mun bi da gidajen aljanna wadda ƙwarmu ke kwarara ƙarƙashin da za kuma su dawama a ciki, wannan kuma shine sakamako masu kyautata aiki. To kaga wayannan su wane ne? Mu'mine, yawa mu'mine ne. Nan ma ce ya ce wa malana ya ce qala hadha an najashi wa mamma, Najashi da wanda ke tare da shi suka faɗa ka. Walladina kafaru wa kadzabu bi ayatina ulaika ashabul jahim, wanda ko suka kafirce suka karaita da ayoyin wa'annan su ne yan wuta, wanda su kuma suka ji gaskiyar kenan suka kuma gane ta suka ƙi su. Kaga waɗannan nasaran sun yi imani kenan, sun musulunta ma'ana wanda ake yabo.
Kaga ashe duk in kana batun da latajidanna aqrabahum mawaddatan, to in ka tsaya a nan kai shuru kace latajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara, kai shuru, magana bata kare ba. Kaga ka nuna kana magana da duk nasaran kowane zamani ke. Sannan kuma in kace zalika bi anna minhum qisisan wa ruhbanan wa annahum la yastakbirun, kaga ka keɓance su. Kaga wannan dalilin da yasa su suka fi kusa da soyayya ga mu'minai, saboda akwai malamai a cikin su da masu yawan ibada, kuma su ba su girman kai. Kaga wannan ta zubar da dama. Sannan kuma in ka ci gaba, wa idza sami'u ma unzila ila rasul, to ta da tsoke magana. Wannan kuma ta yi hasatan ga waɗansu mutane da su sun ji gaskiyan kawai sun bi, sai dai a sami irin su kuma nan gaba. In an sami irin su wani wanda ya ji gaskiya ya yarda ya bi, to shi ake nufi. Kaga ashe wannan zanta gidan a karbahun mawaddatan ba yana nufin kowane nasara ba ke, ko ba haka ba? Irin nasaran nan da za su ji gaskiya su gane ta, ta shige su su imani. Amma wallazina kafaru wa kadzabu bi ayatina fa su waɗannan me sakamakon su? Fa asabahum bima za ulaika ashabul jahim. Ya ayyuhal ladzina amanu la tuharrimu tayyibati ma uhil ma wa la tuharrimu tayyibati ma ahalla Allahu lakum wa la ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Ya ku da kuka imani, kada ku haramta tsarkakan abin da Allah ya halatta muku, kuma kar ku yi shishigi, don Allah baya son masu shishigi. Ruwayoyi da dama sun zo dangane da sanadiyar saukan wannan aya. Suka ce da kasan a can baya an ce ma nasara, aka ce ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum. Baya kaɗan muka karanta. La taghlu fi dinikum ghayra al-haqq ولا تقولوا على الله لا تقولوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل. لا تقولوا an ce ka a daina gulu. To nan kuma ta sauka ne dangane da muminai, su ma ana hana su gulu. Gulu kamar da muka ce gulu iri iri ne, ainihin gulu iri iri ne. Yan akwai wanda zai fitar da mutum daga imani, amma sare saren abin nan hauka, in ji ba wuce kan ce tsidda yau na ka dan fafara da guluwi wani iri, ana iya karawa a kara har a yi zarɓaɓin da ya wuce iyaka a fita addini, kamar yadda abin nan mariƙina suka yi, wasu ma asalinsu guluwi ne ya ɗibe su suka fice, khawarij kenan, su ma suka fice daga addini, suka shiga kafirta mutane, wanda yanzu irin wannan salon gulu din ya fara kunno kai a yayin da al'umma ta shiga halin da ta shiga. Wani in ya ɗimauce yake tunanin ainihin ya gyara take, ya yi ya gyara, to mai yiwa ya kai shi ga yin guluwi. To daidai ne yadda dai koyarwar annabi ne za a bi, ba a ƙara ba a rage, ko ba lura ba. Sai aka ce sanadiyar saukan wannan ayan waɗansu ba'adin sahabbai ne suka yi guluwi, suka yi tsarbaɓe ke, suka zurfafa a tsanantawa saboda tsananin tsoron Allah, suka haramta ma kansu mata da duk abubuwa masu daɗi, wanda abubuwan ci da sha da jin daɗi na rayuwa, duk suka haramta ma kansu, suka yanke kawai su ibada za su yi. Har ma an ce sun je wani jama'a da sun je sun tambayi, sun je gidan annabi bayan nan suka ce yaya sallan annabi? Sai aka ce ai kan kwanta ne bayan isha, yakan kwanta ya bacci, can kuma in dare ya raba sai ya tashi, wani lokaci kafin dare ya raba, wani lokaci bayan dare ya raba. Nisfahu aw inqus Minhu qalila aw zid alayhi, kamar yadda Allah ya umarce shi haka yake. Wata rana wato manzo Allah kan yi akalla abin da yake da sulusin dare, wata rana ya nisfi, wata rana ya sulusi. Wato yakan yi bacci ne da farkon dare ya tashi ya sallah. Wata rana in karɓa daren uku to kashi ɗaya ya sallah, wata rana karɓa biyu rabi ne ya sallah, wata rana karɓa uku biyu bisa uku ya sallah. Sai suka nuna kai kai sarki ɗan kaɗan yake. Suka ce to ya azumin sa fa? Suka ce eh, yakan yi azumi ya sha, wani lokaci azumin kwana 3 a wata, wani lokaci kuma ya yi fiye da haka. Wannan azumin ya yi kaɗan. Gashi kuma yana da iyali, yana ba iyalansa haƙƙi. To sai ɗaya shi ya ce amma shi, in ji ɗaya daga cikinsu ya ce amma ni to ni dai kam na yanke ba ni ba aure har abada, ni kaɗai zan zauna zikau in tabauta har mutu. Ɗaya kuma sai ce amma ni to duk daren duniya ba zan bacci, ina yin isha, in na fara sallah sai gari ya waye. Ɗaya kuma ce amma ni duk ranar duniya azumi zan yi, ba zan taɓa shan azumi ba har in mutu. In ka ga na ci abinci sai dai ko sahur ko buɗe baki, amma ba dai in ci abinci haka kawai da rana ina cin abinci ba ni ba. To sai suka tafi abinsu, suka je suka yanke suna ta ibadodinsu. Wannan shi ba ruwansa da aure ma, sai tsananin ibada, ana ta karatun alkur'ani ma ana. Wannan kuma in isha na in ya fara ai gari ya waye. Wannan kuma a kana sahur ne, kana buɗe baki ne, amma ba ko ɗaya sahur ko buɗe baki kawai. To sai aka ce labari ya zo ma annabi. Annabi cikin damuwa ya shiga neman ina so ina mutanen suke, ya shiga bin su, ya same su, ku ne kuka zo gidana kuka ce kaza da kaza da kaza a wani abubuwan da suka ce eh. Sai ce to amma ni ina bacci, ina sallah, ina azumi, ina sha, kuma ina aure, kuma wannan ita ce sunnata, wanda duk baya kwaɗayin sunnata ba shi daga gare ni. Wato na'am, akwai abin da ake ce ma zuhudu, ana ƙarfafa mutane akan zuhudu, shine rashin karkata ya zuwa ga duniya, ya zama duniya bata dame ka ba. Idan ya zama sam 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 a ranka baka son, baka da kwaɗayin duniya sam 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 sam, to kai ba gwada ka ake ba. Ya zama kana da bukatu na wasu abubuwa na duniya, amma kuma dai ka fi ƙarfin wannan, ba shi dame ka ba. Kawai kana fuskantar hidimar lahira ne, ta yadda abin duniya ba zai tsole maka ido ba, kamar ba za ka ji nauyin ka ɗauki wani abu ka bayar fi sabilillah don kai ka ƙaru, ballantana kuma ma a ce wai za ka ɗauko na wani kaɗa da naka, ina ba za ka taɓa tunanin saboda kana tunanin samun na lahira. Amma wannan ba yana nufin ba ruwanka da komi da komi na duniya ba ne, kamar yadda waɗannan mutane suka yi. Kawai su sun ce ne su kawai duk wani jin daɗi ma duk ba ruwansu, wannan ba zai kwanta shi gado sam, sai dai kuma na aljanna ya kwanta shi. Wannan ce shi ba ma gado ko shimfiɗa ba, zikawa ƙasa ma zai. Wannan kuma ce kamar yadda muka gani irin masu addinin Hindu suka riƙa wannan, wani irin wanda ake ce masa rahibai monk ɗin nan. To akwai wani da aka ce ma ainihin shekaransa nawa ne akan kusa yake kwana, ya baza kusa ne yana kwance akan kusa ne, kuma baya tafiya da takalmi da saboda tsananin abin. Wani kaji a ce ya ce shi dabino ɗaya zai ci a rana ɗaya shi ke ya tsotsarwa su kofi guda sai ya zauna. Wasu saboda tsananin zuhudu ko riga ba su da shi, addinin Hindu zigirgir suke zama, sai dai su shafa toka a jikinsu kawai. To wannan mu a wurin mallan gaskiya ba addini ba. Sam Allah ta'ala bai aiko da wannan, bai ce ka azabta kanka ba, ko ba lura ba. Akwai haram, akwai halal, an haramta maka haram, halal kuma akwai hanyar samun, ko ba lura ba. Ana zuhudu, amma ba irin wannan shine zuhudu ba.
Ko ba kuma mutum in yi irin wannan ƙarshen ta in yi ji ba daɗi sai kuma ya zo. Tun ba in sun da sunan jihadi suka irin wannan ba, in suka je tsauni suka zauna suka ji uban waya sai su shigo su ce kowa kafiri, su dinga fillan waya suna jihadi. Ko ba lura ba, kuma abin da ya riƙa faruwa da irin wayannan ke sai kawai su kafirta mutane, su kafirta mutane kawai zo su ta abubuwa haka. To su wahalan ta yawa. To su wannan sai aya ta sauka dangane da wannan, da yawa sun ce kan wannan ne wannan aya ta sauka kan wayannan mutane da suka ce su wannan ba za mu ce wai abin nan sun yi wani nau'in guluwi mummuna ne ba, amma shi ma dai an hana dun tafarfakun hauka tsin da yau in aka fara irin wannan guluwi din wani zai ci shi zai wuce na ai, ko ba haka ba ne? In shi kusa ma zai riƙa kwanci a wani ce shi dabino ɗaya a kowace rana, wani ce ɗaya ɗaya a mako, sai ya an fara zai mutu zai mutu zai mutu, sannan sai ya ɗiga ruwa ɗan kaɗan ke yayi ana nan ana nan, kuma daga nan kaga ƙarshen da sai ya ɗauko wuƙa sai jihadi, ko ba ga ba ne, zai ce ko mutane ga bare ko zan ci abinci ko abin da ya kama da hakan. To kaga don magance wannan irin nau'in guluwi shine sai aya ta sauka, ya ku kuka imani kar ku haramta arkaka. Sau da mun ce da mutane za su ce abu mai daɗi ake nufi, abin da ake nufi mai daɗi tsayib a rai, tsayib a rai, wato a ranka baka jin wannan abin da laifi, abin da ke da ƙaiƙayi ya tashi a tsayib. Dama akwai halal, ba za ka ci haram ba. To halal ɗin kuma wato abin ina nufin misali an haramta maka cin naman alade da shan giya, ba su ake nufi ba, dama su nan haramun ne, ko ba lura ba. Ana nufin abincin da kake ci da suturar da kake sawa da wurin da kake kwanciya da sauransu duk na halal. To na halas ɗin wato wanda yake a ranka kana ci baka jin laifi, kai kayi aikinka ne ka sami ladan aikinka, kawo ce fa ne ka dafa abincinka ka ci lafiya lau, ka ci ka ƙoshi, ka kwanta ka yi bacci, ka tashi ka yi sallah, haka ake so, ko ba lura ba. Sannan ka tashi ka je ka shiga neman harkar neman abinci, ka shi ma ka zo lokacin sallah kuma ka tashi ka bari ka je ka yi sallah. Amsa salawat ba za ka bar ko guda akan lokaci ba saboda neman duniya, ko ba lura ba. Wato shine abin da yake halas aka halatta maka sutura ne, abinci ne, wurin kwanciya ne, menene, duk kar ka haramta maka, kada ka ce banda wannan. La tuharrimu ma tayyibat ma halallahu lakum wala ta'tadu, kar ku shishigi. So zan ya ce alladhina ya'maluna lil akhirati wa yansawna ad-dunya aw lid dunya wa yansawna al-akhirah. To wannan shi wato shi wa'annan, amma ya shishigin sai dai ya zama sun ce ba ruwansu da duniyan gaba ɗaya kawai, lahira kawai. To shi shigi ne kamar ma wanda zai ce shi kun ba ruwansa da lahirar duniya kawai, shi kuma ba ruwan shi kawai yana aiki don duniya ne, ya tattara komai ham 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 ya riƙa ci kamar dabba, shi kuma ba ruwansa da lahira. Menene za ka yi? La haza wa la za bayin ka tsaya tsakani da kana cin duniyanka domin ka sami lahira a matsayin guzurin lahira, ba domin ita duniyan kanta ba, ko ba lura ba. Me yasa zaka ci abinci? Me yasa zaka yi bacci? Tun duk wa'annan haƙoƙi ne na jikinka, jikinka ya rayu ya kuma huta. Yawa, me yasa zaka sa har da sa sutura har da na ado? Duk yana da cikin duk addini ya koyar da kai wannan. Duk kar ka haramta maka kanka wa'annan da sunan kana ibada, kamar yadda kuma kar ka gabace su, ka sa musu, ka sa su a gaba kamar su ne kuma addinin ka. Domin wasu kuma abin duniya ita ce kawai addinin su, ba ruwansu da lahira, suna batun kawai da abincin nan da suturan nan da gidan kwanan nan da abin hawa da su tarkacen duniyan nan, to su ne addinin su. Suna munafasa waye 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 wani akan shi har sai a mutu. To kaga shi wannan shi ma ai nau'in guluwi ne, manta lahira kenan da fuskantar duniya. To shi kuma manta duniya da fuskantar lahira shi ma guluwi, saboda a duniya ake neman lahira. Idan kai irin wannan kwana biyu ka gaji, don zaka gaji, ka ɗauka ma kanka abin da ya saba ma ƙa'ida, ƙarshen ta sai ka zo kai wani zarbabi. Kun ga kamar nasara da suke wannan al'adar na cewa su kamar Catholic da suke Cewa su limaman su ba su aure. To ai ana jin abubuwa da dama na faruwa. Mutum kazamin shi da shi wai shi mai tsarki ya zauna baya da aure, saboda haka duk inda ya ga mace shi mace yake kallo, ko ƴarsa ce ko uwarsa. Saboda haka dai ma coci ya doka daga yanzu kada wani fasto wani fada ya zauna da uwarsa, in ba kawai sai a ji labari, ko ƴar uwarsa. In ya zauna da uwarsa tun da shi ya haramta ma kansa mata, me yake kallo, uwarsa ko mace? Sai ga kallon mace kawai. Ana nan sai ka ji wani abu ya auku, ko kuma an samu wani sai da ya mutu ma aka sani abin takaici. Mata dai an lura suna bacewa a Philippines, sai bayan da ya mutu aka gano inda yake saka gawarsu, aka fito da ƙwarangon na mata sama da 300 da jakunkunansu. Shi akwai wani wuri ƙarƙashin cocinsa inda yake tura gawan ya kulle. Sai aka ga jakunkuna, daga jakunkuna ne sai aka bagara gano a jinta, ai wancan wanda ta ɓace shekara 7 da wuce, wannan wanda ɓace shekara kaza, ashe shi abin da yake kenan. Maimakon ya aure ya ce haram ne, kuma gashi ya zo aikata haramun da yafi kowane, ya yi zinace zinace, ya yi kashe kashe. To dama sha'anin guluwi ke ko in kai zarbabi ka saba ma ɗabi'a sai ka faɗa wata hanya. Ba kiyaye shari'a ne ba, a wuce shari'a, ba a wuce ta, ba a istihsani, ba a kyautatawa. In Allah ta'ala ya ce ai kaza a yi. Kusa a ƙadiyan ban kawo wannan ba a wajen wanke kafa, akwai wanda suka kawo ƙadiyan istihsani, wai sun kyautata ne duk da an ce a shafa ne, su suka ce to a wanke kawai. Kaga amma daɗa gyarawa kenan kawai. Ce tun haka nan ne kai ma a wanke don a daɗa gyara. Wani ma sai ce kai duk wanda zai sallah sai yayi wanka, wuce sai ka je ka kurmi a ruwa ka tsunduma kuma sai da sabuwar riga. Ana nan sai kai ta duk kana ta kyautatawa ne. Yi addini yadda Allah ya ce maka, ba ƙari ba rage. Shine adalci, shine daidai. Kar ka ƙara a addini, kar kuma ka rage. Kuma a addini ko da wasu a wajen mustawansu za su ce kai mai tsananin ibada ne, to akwai kuduwa, akwai mu da kuduwa, wato wanda za mu kalla mu kwafa. Akwai bayan Allah na gargaru wanda suka wuce, akwai manzon Allah, akwai abin nan a'imma, akwai bayan Allah na gargaru daban-daban wanda suka ba da misalai da rayuwarsu ta a ibada ba a sami, ba a neme su a rasa ba. A kowane fanni na alkhairi ba a neme su a rasa ba. Kuma a lokaci guda kuma da muka zo kuma ɓangaren duniya ma shi ma ba neme su muka sun rasa, an neme su a rasa ba. Har da wanda ha wajen yaƙi ba a neme su a rasa ba. Wajen jihadi su jarumai ne, wajen sallah su jarumai ne, wajen azumi, wajen karatun alkur'ani, kuma har wala yau kuma sun yi aure, har sun yi business ma. Wasu ma har sun business, ko ba lura ba. To kuma dai ba a rasa su a ko ina ba. To abinda ake so kenan daga wajen ka, kar a neme ka a wani, kar a neme ka a wajen wani wajibi a rasa ka, kar a ganka wajen wani abin wani wurin da aka haramta maka. Wajen nafiloli kuma kar shi ma kar a neme ka a rasa, a ga kana yin daidai gwargwadon iyawanka, masha Allah, shine daidai, ba zarbabi ba. Wa kullu mimma razaqakum Allahu halalan tayyiba, ku ci daga abin da Allah ya azurta ku halal, wanda yake kamar nan ce a tayyiba yana nuna cewa wanda yake yi daɗi a rai, lafiya lau, hani amma a ranka kana jin shi lafiya lau, ba ka jin wani laifi ne. Gashi halas, mutane suka ce halal malak, wato kamar wato a ranka ma kana jin lafiya lau, hani amma ri ake a tauna a ci kuma a ji an ji daɗin shi wucewansa. Akan amfani da wannan kalman a matsayin har na hawaye na zuciya, jin daɗi na zuciya, ranka a natse akan cewa ba laifi kake ba. To duk abin da Allah ya halanta muku ku ci ta gare shi. Yawa nan ya ce imalu wa kulu min amal aydikum, yawa ku yi aiki ku ci daga abin da aikin hannu. Fa innal aidi al hashinati al amilati afdal min indillahi min al jibaf sud as-sajid. Wannan ya cewa ainihin hannuwa masu aiki wanda suka yi kanta da aiki, to sun fi fifiko wajen Allah fiye da goshin da ya yi baki saboda sujada. Wato da za ka tare a masallaci kai ta ƙofa goshi, kai ta ƙofa goshi, in an kawo burodin masallaci ka samu kaɗanci, to da masu kawo burodin sun bi ka, ko ba lura ba.
Wato kenan ka ci halas, ma'ana halas ba mun sha faɗin cewa ba yana nufin lalai wannan abu ba haramun ne a ci shi tun asali ba, an sami shi ta halas, ko ba lura ba. Tuwon masara da miyar kuka da hada nama na saniya duk ba an halatta ba. To amma mutum ya je sata ya wuce fa ne fa, in ya kai bakin ne ya ci haram yau, ko ya murɗa dukiyar mutane, ko ya ƙwace wani haƙƙi da ba nasa ba ya ci, to ya ci haram. Wato abin da ake nufi da tayyib kenan, halal na farko kuma gashi tayyib, wato daga kasbin halal. Wattaqullaha allazi antum bihi mu'minun, ku yi takawa ga Allah, ku ji tsoron Allah da yake da shi ne kuka imani. To da yake karatu na da ɗan tsawo, aya ta gaba tana magana da kan wani magana daban kan hukuncin rantsuwa. Bari mu ɗan dakata nan. Insha Allah za mu yi tafsiri gobe da jibi. Dama mukan yi tafsiri ranar Laraba, muka yi na jibi na Laraba insha Allah sai Laraban bayan sallah ko. Wato kenan na Ramadan dama za mu kare shi gobe kenan, ai jibi kenan, jibi Laraba insha Allah. To Allah ka gane da mu abin da muke karantawa, ka shirye da mu da shiryen da ke ciki, ka ba mu ikon aikata. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا وارحمنا وأصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.